Yawwa. Liman?
Saboda Allah, saboda Annabi. Yau shi aka kawo shi aiki nan gari.
Me ya faru ne?
Yaro ƙarami ya wulaƙanta ni.
Wane?
Ya zazzage ni. Ƙarshe ya ce min wai tsohon karta.
Kwantar da hankalin Liman. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Wannan abu bai daɗi ba.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba a ta a ce wai wani ɗan sanda ya riƙe ta, mu za mu na bariki?
Gaskiya ne.
Mu za mu na bariki? Shekara ta nawa? Shekara ta 18 a ƙarƙashin gadar Jaba.
Bariki mu ne bariki.
Haka yake.
In dai za a shiga babu inda ba mu sa kafa ba a bariki.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu babu.
Ni
Gaskiya ne.
Ai in mutum aka ce ai mu za a gani.
In na faɗi magana ne aka Ne idan ina bayani na ce haka shi ma haka yake, an ce ƙarya nake. Gashi sai ya bayani.
Ali ne.
Saurari yalla bai abin da ke.
Ka kwantar da hankalinka.
Ya za a kwanta?
Ka kuma yi haƙuri da abin da ya faru. Ka ɗauki abin da ya faru ƙaddara ne. Kai ma ka kwantar da hankalinka. Wannan abu ne mai sauƙi. Wannan abu ne mai sauƙi, za mu warware ta. Da shi DPO 'yan sanda da mu sarakuna. Ai duka jami'an tsaro ne. Kuma muna ba da gudunmuwa a tsaro da ayyuka a ƙasar nan. Saboda haka ku yi haƙuri, bai kamata mu je a cikin fushi da kuke a husace ba yanzu. A yi haƙuri, gobe da safe kun ga magariba ta ƙarato. A bari gobe da safe sai mu tafi.
Yalla bai, yaro yana magana.
Na?
Na ce a tafi yanzu mana.
Ka kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri. Da yau da gobe duk ɗaya ne. Yanzu in muka tafi a yanzu ka ga magariba ta ƙarato. Ba za mu gama abin da muke ba, liman ya zo kuma ya ja mana sallah. Ka kwantar da hankalinka.
Tai ta kwana kenan a can.
Ai dan ta kwana a can ba matsala ba ne. Kaddara ne, a yi haƙuri. A yi haƙuri.
A yi haƙuri.
A don Allah a yi haƙuri. A yi haƙuri.
Yau da gobe duk ɗaya ne.
Aure fa ya wuce wasa.
Haka yake.
Mu barikin nan fa mu ba bakin ta ba ne. Ba inda ba mu sa kafa a bariki ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka a ban mu mu tafi.
Kurin.
Mm-mm.
Kurin.
Ranka daɗe. Masu surutun nan ba su daina ɗaga murya, shi liman ya san waye DPO ɗin nan, bai da mutunci.
Kar ka damu, kar ka damu. A'a, kar ka damu. Ai shi IDPO ya san da sarautan gargajiya ko? Yawwa. A ina so duk ku kwantar da hankalinku. Mu ma nan jami'an tsaro.
Gaskiya.
Tunda mu ma muna ba da gudunmuwanmu in ta ɓaci.
Mu ne ma ke ba da.
Saboda haka da 'yan sanda da mu duk magana ɗaya ne. Ku yi haƙuri. Wannan matsala ƙarama ce, za a warware ta. Aleli, ka yi haƙuri. Ka je ka samu baccinka isasshe.
Sai dai in je in kwanta kawai ranka.
A yi haƙuri.
Zan je zan kwanta.
A yi haƙuri.
Amma bacci yau fa. Ni yanzu Zan je gidan yari ne ko ina?
A'a. Sai gobe. A waziri.
Wurin 'yan sanda na?
Gobe da safe.
Wani station ko? To ni yanzu inda na san daidai wurin. Daidai wurin sai in je wurin ni in shingida.
Ai gaba alele gaba ɗaya ne za mu tafi.
Kai ku dakata mana, ga abin da mutaba ke faɗi muku, ku
Na yanke hukunci, da safe za mu tafi gaba ɗaya.
Allah kai mu lafiya.
Sai a yi ma direba magana da sauri.
Amma ba bacci zan ba.
Kai malam, abin da zan baka shawara, ka je ka samu yan uwanka da kuka zo da su. In ba haka ba, a nan wajen zaka iya samun matsala.
Alhamdulillah. Tunda har ka ce min malam ka kai ƙoƙari. Amma abin da nake so da kai, wallahi ban barin wurin nan sai an sako man yata na tafi da ita. Na rantsi da Allah.
Ka san inda kake kuwa?
Ya, ina doron ƙasa ne. Ya wuce doron ƙasa? Ha? A kai ne oga ko shine oga? Idan kai ne oga, ku yi ƙoƙari ku fito min da yarinya ta in wuce da ita wurin nan. Idan ba haka ba, nan yanzu na zo da manya ne, da ba san zuwa da su ba. Zan koma in ɗauko matasa mota huɗu. Kawo su nan mu babbake wannan police station ɗin.
Ɗanladi, bi da shi. Idan oga DPO ya zo ya same shi yana wannan surutun,
Za su gani.
Kuma kai ina ruwanka? Kai da gashi ko hula ba a baka ba. Kai matsayin ba kamata ka dan sanda ma tukun. Ina ba wai oga DPO ba, waye ogan DPO? Ogan gaba ɗaya.
Kada wanda ya ƙara min magana, ku bar shi. Ko shi ma ku tuna kafa zama ku bayan ku rabu da shi.
Dama za a tanka man. Ai ni ba mahaukaci ba ne. Babban mahaukaci shine wanda zai kama mata aure ya ce sai an kawo takardun ɗaura aure. Kuma wallahi babu badawa. Kuma da tsiya tsiya an da tsiya wallahi dan dai an hana zagi. An ce kanka zagi ne hukuma. Da an ce babu wani isa ne wani iskanci a wani wurare. Ilahi dan fula albarka ne. Wallahi ba wanda ya isa. Kai da Allah ina magana da oganka ne, ka ba kana kallo na da yawa. Ina magana da mai gidanka ne gashi. A bawan Allah, dan Allah ka je ka ga ma DPO idan shi ne ya tsare man yarinya, ka ce mashi baban yarinyar ya zo.
Kuma in na bar wurin nan ka ga mai na rantse da Allah sai da ƴata zan bar wurin nan. Ka je ka ga ma DPO. Kai, wai ogan DPO din? Ku nuna mun inda yake ni in je wurin shi. Banda kai dan fulani kuma gefe da Allah. Kuma gefe ina magana da oganka. Kuma ina magana da mai gidanka gashi. Ka bar shi ka bar magana kawai. Mu za a yi mai wulakanci kullum a ɗauki mu ƙauye wai ba ƙauye bai san abin da yake ba. Kai inda da ne ce za a yi durun wa a wurin nan.
Yanzu ma za a yi ta.
Ya ba wannan ka yi haƙuri ni ka ga gaban waɗannan baƙaƙen ma da su kai fari ne na san kila zuciya ka akwai alamar imani.
Wala. Waye mahaifinka a Northern Nigeria?
Kai fa ba liman ba ne babban lantana in faɗi maka mahaifina ka zo ka ce za ka mashi addu'a. Saboda haka ɗan Fulani ni na zo nan wurin ne wurin DPO. Ka shiga ka gaya ma DPO cewa baban yarinyar da suka sa a cikin ɗaki suka kulle suna masa zargin wai ta daduro ce, ƙarya ne wallahi. Kuma magana takarda ta da za a ce wai ba da takarda aure kafin a saki yarinya, babu shagen da isa ya zo ya buɗe mana ido a nan wurin. Kuma idan aka yi min tsiya da wulakanci zan koma ƙauye in je in ɗauko matasa mota huɗu sai mun babbake wannan police station ɗin, kowa ya mutu. Wa ya isa? Mu za mu iskanci, mu za a yi mu iskanci.
Wai waye wannan ne?
Shi ne ɗan uwan wanda aka kama ɗin wanda aka kama shi ke cewa wai mata aure ce.
Da daren
Ita.
Wallahi an ƙara ce ma ƴata daduro kamar yadda na faɗi ɗazu, na rantse da Allah wurin nan sai yayi ƙurmus kuma babu wanda zai tsira hidima ta wallahi.
Da dole mana.
To ai yanzu kai magana tunda na ji ka ce za a yi sulhu, to gwanda a yi sulhu. Ina jin ka.
I am the DPO of this station.
Kai da Hausa kar ka zagan.
Ni ne DPO wannan station ɗin. Ka gani? Me abin da ya faru ka zo kana ci mana mutunci haka?
Kai ni fa a garinmu babu wanda isa in yi magana ɗaga min hannu. Babu shi. Babu. Kar ka ƙara. Wallahi in ka ƙara ɗaga hannu ina rantse da Allah kai ba. Ayyo Allah Allah ayyo. Ka daga ka daga kar ka daga kar ka daga dan Allah kar ka daga. Ayo
Ku daka mun shi. Samun shi a sel. Ku samun shi a sel. Cire, cire shege. Yawwa. Ku cire maka ya ku samun shi a sel. Sheƙa ruwa. Ku samu ruwan zafi. Ku nemo da rijiya. Iwan ka je ku billahi ke. Ɗauki na wannan ba kamar gaji. Yau! Sannan adalla. Yawa, yawa. Take wani abubuwa, take wani abubuwa. Kome, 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 take.
Babu wani wanda ya isa a ce ba cas ba has.
Shiga bala'i ba gaira ba dalili ban lantana wani yata ce
Kai ku tashi a hanya ku ba mu wuri.
A dai ba abin a hankali.
Ba abi kai mai kashin miya ba ruwanka, ni ban ma san yasa abin sa aka ce ka taho da kai ba.
To in ba sai in je aka mu faɗa ƙasa shege nake.
Wallahi. To shike.
Kai kai ba wannan ya kawo mu ba.
To ya ana ma an sa ba a hankali.
Shi dai ya gama haihuwa ne.
Alili.
Eh.
Ba nan ne. Buɗe mana ƙofa mana. Ba ya musu.
Ba ya musu faɗa.
Ba Wannan abun ya tabbata suna haɗuwa cikin.
Saboda me? Za a ɗauka mana yarinya.
Wai su waye ba mu faɗa? Kai in dai mun je ba ruwanka kawai.
Ku mulkin ku a can fada.
To mu ne birni.
Amma birni mu ne. Yawwa, birni mu ne.
Mu ne birni.
In haka ne da ba zan ba ku
Mu to me amfanin zuwan ku?
birni? Mu ba sai.
Me amfanin zuwan ku? Me amfanin zuwan ni ban ga dalilin me zuwan ku.
Ka daina ɗaga hannunka kusa da
Yaro nan ne? Wai kai ka ce ba a yi musu faɗa. Lokacin da ka zo ne ba a yi musu faɗa, mu dole mu yi musu faɗa. Kai ka san ko mana alili. Ina ƴan labai?
Abokin zama guza.
A taho da ƴan labai. A hito da ƴan labai.
Fito da shi.
Abokin zama guba.
Sannan ku da aiki.
Ko ka ja hayaniya ai.
Kai Alili.
Ko ka ja hayaniyar.
Ya zo mana, bari yalla bai zo mana.
Yawa, ba dole ne.
A'a, kai shiru, ka ɗauko sanda.
Ka kula da ka san inda kake a nan gurin ka.
Na san na zo wurin 'yan sanda ne. Yawa.
Ku ba mu wuri don Allah. Bismillah, ranka ya daɗe.
Na zo mu je, nuna mana shi. Zo mu je. Mu je mu.
Bismillah.
Idan kowa ya haƙura, dan ba ya ku bace ba.
Kai ma nan aka aje ka?
Wai ina roka da shi. Ba a yi. Ba a yi a hankali. Ke ina ne
Wannan ne babban.
Kwarai yana kishi rufin ɗaki ne. Ka lura dai makwabcin.
Yanzu kai akan wannan magana ka je ka turo min wa'annan tsofaffin kartar, tsofaffin bakin tebur, ka musu gaba na. To bari gaya maka, idan irin wannan iskancin ne, mu sai da muka gaji, daga ƙarshe muka gane cewa ashe iskanci ba wani ba wani, sai muka ajiye shi ne yanzu har zuwa wannan matsayin da kake gani. 1077 tsakanin Agumadu da Idi Araba da maza-maza a Lagos, a gindin gada nake kwana, sai kwan 40 a cikin mai. To gani muka yi abin ba tsari, shi sa muka zama nemo mun wayannan tsofaffin bakin tebur ɗin kamun su.
Yaro.
Dattawan bakin tebur.
Ina da bayanai guda huɗu wanda nake so in yi maka. Na farko, shekaru na 70. Na biyu, ni ne sarkin garin. Duk wa'annan talakawa na ne.